Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Kun ji wani labari mai ratsa zuciya daga bakin wata mata da ta aiko wa malam tambaya akan kasuwancin da take yi da wasu. Sai kuma ta fahimci cewa akwai wani abu da ba daidai ba a wannan kasuwancin nasu. Duk da cewar a da hanyar take bi domin gudanar da wannan kasuwancin nata ya fi wahala, ta yadda za ta tura kuɗin da yadda za a kawo mata kayan. Amma ta hanyar su kuwa ta fi sauƙi, amma kuma su da suka sama mata wannan sauƙin ba gaskiya suke bi ba. To wannan tambayar wata baiwar Allah ta aiko Dr. Umar Garba Dukaji, inda ta ce ta rasa yanzu ya za ta sa ranta bayan ta fahimci cewar akwai abubuwan da ba daidai ba a wannan kasuwancin nata, inda da yiwuwar ma akwai haramun a ciki. Inda take cewa to yanzu malam ya za ta yi, ta rasa inda za ta sa kanta, domin kuwa tuba ya zo mata a cikin zuciyarta. Inda yanzu za ku ji cikakken bayanin amsar da Dr. Umar Garba Dukaji ya bata bayan tambayar tashin da ta yi.
Yana shirye da duk abin da ka yin kuma a nannaɗe shi, a ninka shi ba, a ninka shi, a mayar maka da shi lada. In ka zo da nadama, ka zo da tashin hankali, ka zo da damuwa. Ba zan manta ba, akwai wata barwa Allah wanda bai fi sati 3 ba, ta samu namban waya nan, ta kira, take cewa malam na shiga tashin hankalin da har depression ya kama ni, ta zama kamar mahaukaciya, ba ta bacci, ba ta nitsuwa, ba ta samun kwanciyar hankali, ba ta iya cin abinci, tana sa abinci yadda idan ka sa maɗaci a bakinka wallahi haka matar nan take ji. Me ya faru? Ta ce malam harka ce ta dukiya ta haɗa ni da wasu, harka na kasuwanci ta haɗa ni da wasu. Sai zamana a cikin harka na dukiyan akwai abin da ba daidai ba a ciki, ni kuma ina yi ina samun sauƙi. A da hanyar da nake bi ina shan wahala, harkar yadda za a yi canjin kuɗi, da harkar yadda za a yi conversion, da harkar yadda za a yi a tura. Sai na samu wata hanya mafi sauƙi, amma hanyar nan su da suke saba min sauƙi su kuma ba gaskiya suke bi ba. Kamar mu ce yan yahu yahu kenan, suna da matsala, suna da yadda za su yi su sato kuɗin cikin sauƙi, dala ta zo cikin sauƙi, in 1,700 ne a ce maka bari a baka 1,300. Ta ce sai da ta shekara guda tana harka da wannan abun kuma ta samu kuɗi da yawa. Amma Ubangiji dai tashi jarabtanta da santa da alkhairi, rana tsaka sai ta tuna wannan kuɗin fa ita ma daga baya ta gane ta hanyar haram ake ba ta canjin nan. Me amfanin dukiyarta tana haɓaka da kuɗin da yake faruwa ta hanyar haram? Ta ce daga lokacin kuma sai ta shiga tashin hankali. Allah ya aiko mata wannan abun, ta shiga tashin hankali. Wani na so in ba mu sifa ne na masu tashin hankali waɗanda suke fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah, wanda suka yi ba daidai ba lokaci guda sai kaga sun koma zuwa ga Allah. Wannan matar ta koma zuwa ga Allah. Sanda ta kira ni tana ihu tana kuka, na ce ihu ina nufin kukan da wani a gefenta sai ya gane tana cikin matsala, balle ni da nake ji a kunne na. Malam na shiga uku. Yanzu me tukunna matsayina, ya za a yi na me da kuɗin nan, kuɗin nan da na san sauƙi na samu na haram, waɗanda in su zan mayar wa dama macuta ne, waɗanda kuma suka cuta ni ban san su ba, ta ya za a yi na mayar da kuɗin nan ni kan na shiga uku na. Matan nan tana kuka, ta ce ba na bacci, ba na jin daɗi, ta ce ga ina da rufin asiri a gidana, nawa ma ya ishe ni, balle wanda mijina zai min, mijina ba shi da problem na ci da sha da duk abin da nake buƙata, amma na je na shiga cikin irin wannan mawuyacin hali. Kalma na farko da na gaya mata sai na ce wannan tunanin da Allah ya azurta ki da shi har ki shiga damuwan sabawa Allah da ke kina tunanin me mafita, shi kadai gafarar Allah ce. Kun san me ta faɗa? Sai ta ce yanzu malam Allah zai gafarta min? Ku ga hatsari, hatsari na wata magana kuma a cikin maganganunta, tana ganin Allah ma ba zai gafarta mata ba. Na ce ai kin zo gabar da Ubangiji zai gafarta miki. Abu na farko da ake nema ki kwantar da hankalinki. Abu na biyu, ci gaba da kasuwancinki, kike tara wata riba a gefe. In Allah da za a gaya miki kuma meye mafita game da yadda zaki da dukiyarki.
Dan ki warware wannan hali da kike ciki. Wannan sifa ce ta alamanta, kana ganin alamanta alama ce na wallahi ta koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kwana biyu uku ta sake kira, malam in na cino kuɗin sai na ji bacci na ya yanke, yanzu ina dan samu na dan fara bacci, amma ina tunawa sai hankali ya tashi. Irin wannan kuncin da damuwan shine na in ka saba wa Allah ka shige shi. Irin sa ne wanda Ubangiji zai yafe maka. Yanzu kana tsammanin wannan matar Allah zai bata buɗi ta je ta warware wannan abun ta sake koma cikin wannan abun? So alama ta tuba ta komawa zuwa ga Allah game da saƙon da kake kai shine ka shiga tashin hankali, ka shiga damuwa. Ta gaya min ga abin da ya faru, ga abin da saboda ban san ta ba, bata san ne ba, ban taba ganin ba, ban taba ganin ta ba. Lalai tana ganin mu a social media, ta zo ta yi tambaya ta ji menene mecece mafita. Amma abin da zan ƙara a nan shine yadda ta fito ta yi magana ga damuwanta, kai kar ka shiga zunubi kuma ka je ka gaya wasu ga abin da na yi. A'a, mun fara a baya, in mutum ya yi sabo ya kuskure, ko da za ka yi magana sai ka fito da sigan ba kai ba ne, musamman in gaba da gaba za ka yi da wani. Ina da wani da ya shiga damuwa ta iri kaza, ga irin halin da yake ciki, yaya zan yi masa bayani? Saboda ɓoye abin da Allah ya suturta ka akai shi ma wani babban lada ne, bayyana shi kuma halaka ce ga Allah subhanahu wataala. Ubangiji ya suturta ka, kar ka je ka bai ka buɗe suturar da Ubangiji ya yi maka. Tuba tana da girma. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ni fa ina da zunubai, da wannan girman zunubin nawa da duk mutanen duniya za a raba musu su, inda za a raba mutanen duniya wallahi kowa zunubi na ya ishe shi shi kai shi wuta. Ku tsaya ku ji amsar da annabi zai bashi. Yace yayi zunubi da za a raba mutanen duniya, ba yana nuna iya girman zunubansa ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka yadda ni, ka yadda Allah, ka yadda Allah shi kadai ake bautawa? Kaga tauhidi kenan, ka tsaya ka riƙe tauhidi. Guraren da ake darussa na aqida na tauhidi, ka tsaya ka lazanci malaman nan. Duk malamin da zai dora ka kan bid'a da bata da shirka da hada annabi da wani da daga waliyai fiye da Allah, a ɗau sifar waliyyi a ba sifar Allah a ba waliyyi, a ɗau sifar annabi wani a ba waliyyi, a zo a batar da kai ka mutu a lokaci guda aikin da kai na shekara 70 sun ruguje. Ka kula da kanka, ka tsaya ka bi malaman da ka san suna dora ka a gurin da in ka mutu yanzu nan tauhidi da kai da kare ta Allah zai sa a ce shiga aljanna a yafe maka kurakuranka. In kwana kake a Kaba, wallahi a Kaba aka haife ka, kai dangin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, wallahi in ka haɗu da Allah kana shirka, wallahi wuta zaka shiga. Kar ka je ka rudu, a saka da son wasu waliyai, a saka da son wasu abubuwa, a yi ta baka wasu sifofi, a yi ta maka ƙarya, shi ma yana ta kansa waliyi din, inda gaske ne ma waliyi din. A zo ana so a bata maka imani. Wallahi malami mai kautar ka shine zai maka faɗa kan shirka. To ku duba abin da Annabi ya tambaye shi, saboda ya cika zunubin sa, ya cika duniya. Yace ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, tauhidi kenan. Ni kadai Allah kadai ake bautawa, ba a hada shi da wani, ba a neman taimakon kowa sai Allah. In za a faɗi Allah kadai ake kira, ka yadda? Yace eh na shaida. Yace wa tashhadu anni rasulullah, kuma ka yadda ni manzon Allah ne? Ce na yadda. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ma'ana kamar yanzu ana so a bashi amsa, sai Annabi ya ce fa inna Allah yubaddilu sayyi'atika hasanat. Duk kurakuran kan nan Allah zai canja su, za su ba kana ganin su girma ba, masu girma ba, to duka za su koma aikin ƙwarai. Mutumin nan ya zo da babbar magana kuma an bashi kankanuwar maganan da yake ga yanzu abin da yayi, sai ce ya manzon Allah, wa ghadarati wa fajarati, yanzu duk fajircin da na yi da tsiya da na yi a bayan ƙasar nan. Annabi ya ce wa ghadarati ka wa fajarati ka, da tsiyarka da barnarka duk an goge, ya koma aikin ƙwarai. Amma sharadi, ku duba sharadi, shirka babu shirka, akwai tauhidi, akwai aqida. A je a saurari malamai na aqida da tauhidi. Malamanmu sun yi karatu littafin aqida wanda za a kare maka tsakaninka da Ubangijinka, ku zauna lafiya. In ka zauna da Ubangijinka babu shirka, kurakurai da zai faru da kai tsakaninka da Ubangijinka, Ubangiji yana shirye daga maka kafa. Wallahi mai aqida in duniyan nan cike ne da zunubinsa, wallahi zai shiga aljanna. Wallahi mai shirka da Allah in duk duniyan nan aikin ƙwarai ne da shi, wallahi zai shiga wuta, kuma wallahi ba zai fita ba. Wannan nassin Qur'ani ne, nassi ne na Qur'ani. Allah ya haramta aljanna ga wanda yake shirka. Allah ya wajabta wa kansa aljanna ga wanda ya mutu baya shirka ga Allah. Wannan hadisi ne Annabi ya gaya mana. Allah inna Allah la yukhlifu mi'at.
To wannan kenan. Ku Kun dai ji jawabin amsa da Dr. Umar Garba Dukaji ya bayar. Da wannan muke addu'ar Allah ya shirye mu shirin addinin Musulunci, ka ba mu ikon tuba kafin mutuwar mu. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayi. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.